Lokacin da ya isa falon wannan karuwan, sai ta ce mishi, "Malam, tsakani da Allah, ni ba abin da na kira ka za ka mana shaida a kai ko ka ba mu fatawa a kai, so nake kawai ka yi zina da ni." Sai ce mata ba zai yi. Sai ta ce mishi, "Malam, zan baka zaɓi, ko ka ga fitina da tashin hankali mafi muni, ko dai ka yi zina da ni, ko ga giya ka sha, ko ga wannan jaririn ka kashe shi." Ya kalli abubuwan nan guda uku, ya ga zina, ya ga girman zina, ya ga dottin da zai shafa a jikinsa, ya ga kisan kai ai bayi da ma'auni. Sai ce su ba shi giya ya sha. Sai suka ba shi giya ya sha. Bai gushe ba yana shan giyan nan, yana ku ƙara mini, ana ƙara mishi, yana ku ƙara mini, ba ya bugu ba kenan, ana ƙara mishi. Ƙarshe bayan ya gama tatul da giya, sai kuma ya yi zina da matar, kuma ya kashe jariri. Ba fa bayi da karatu ba ne, yanzu giyar ne da ta shiga sai ta shafe duk alkai.